Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Mu Tattauna TV, labaran Hausa da ɗumi su.
Ƙaramin ministan man fetur a Najeriya ya ce NNPC tana tafka asara wajen sayar da mai saboda umarnin gwamnatin tarayya kan batun tallafi. Timipre Sylva ya shaida hakan ne a daidai lokacin da dillalan man fetur ke cewa suna fuskantar ƙarancin mai, lamarin da ka iya sake ta'azzara wahalar man har zuwa watan Yuni saboda shirin gwamnati na janye tallafi baki ɗaya a wannan watan. Jaridar Punch ta rawaito ministan na waɗannan maganganun ne a babban birnin tarayya Abuja lokacin bayyana abubuwan da suka aiwatar tsakanin shekarar 2015 zuwa 2023 ƙarƙashin mulkin Muhammadu Buhari. A makon da ya gabata, ministar kuɗi da tsare-tsare Zainab Ahmed ta ce gwamnati ta ware naira tiriliyan 3.6 na tallafin man fetur zuwa Yunin shekarar 2023. Sai dai Punch ta rawaito Sylva a lokacin zantawa da 'yan jarida a Abuja na cewa tallafin babban nauyi ne, sai dai kuma wajibi ne ga NNPC da aka ɗaura wa alhakin tafiyar da harkokin fetur a ƙasar ta ci gaba da ɗaukar asara. Gwamnatin Najeriya a ranar Litinin ta bayyana cewa ta zuba hannayen jari a matatun mai huɗu da ke shirin soma ayyukansu a sassa daban-daban a faɗin Najeriya.